Wace amsa za ka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya tambaye ka ya kaso iyalan gidansa? Wannan saƙon ya fito ne daga Da'iratul Hubbul Batul Foundation.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربنا صل على خير الأنام من على السماوات الأولى بإذن ربه العلي. الحمد لله، الحمد لله. Kamar yadda karatun mu yake ci gaba da ɗauruwa a cikin wannan daura mai albarka, muna gode Allah da ya ba mu ikon sauke wannan nauyi na Annabi alaihi salatu wassalamu, kuma Allah ya ba mu wato juriya da sabati a kansa, kuma Allah ya tabbatar da digadigan mu akan wannan aiki mai albarka. Insha Allah za mu ci gaba akan hadisi na 11 wanda Annabi sallallahu alaihi sallama yake magana. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi sallama: sayyidatu nisa'i ahlil jannati arba'un. Shugabannin matekun aljanna guda huɗu ne. Daga cikinsu akwai Maryamu, Maryamu binti Imran. Allah ya gaya mana ita a cikin Alƙur'ani: wa iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Cewa Allah ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, kuma ya zaɓe ki a cikin matekun talikai. Tana ɗaya daga cikin Maryamu binti Imrana. Ya Maryamu quniti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina. Ta samu wannan matsayin da daraja, mahaifiya Annabi Isa, wacce take mai girman daraja da girman wato mukami. To duk da dai mukamin nata, na ji mutane wasu wanda suke ganin cewa ra'ayinsu ya fi, don abin da ya sa zan tsaya in yi sharhi akan sunan nan nata, suna iya ɗaukan ta su sallada ta akan sai da Fadima, kuma babu wallahi nassi wanda ka isa ka kawo ka ce Maryamu ta fi sai da Fadima. Da girmamawa, mahaifiya Annabi Isa ce alaihi salam, amma babu wata mace da ta kai sai da Fadima daraja. Kai mazan ma fa, rijalan ma fa cire hula suke. In ji wani mawaƙi yana uwar gijiyar mata da maza, ko rijali ma fadar ta suke zuwa yin fadanci. Mazan ma ga su Bilalu, su Ammaru, maza ne, rijalu ne. Duk jinka da girma da kusancinka da Allah da Annabi baka kai su ba, amma me su kansu fadawa ne a gidanta. To masalan anan sai da Maryamu tana da girma da matsayi da daraja da martaba a gurin Allah, amma ko Imamu Suwiɗi da ake kaiwa komo, wace ce Maryam din ce, Asiya ce, sai da Fatima ce, ana ta maganganu, ya ce a'a, kowa ya saurara. Shi fa wal Murtada taqaddamu liz-zahra'i, shi Murtada ubangiji mai yardar taqaddamu liz-zahra'i, ya riga ya kaddamar da Zahra'u, tana saman kowa a cikin matayen. Shi yasa sai da Zahra take saman su. Shi Imamu Suwiɗi ya ce ayi siru, ayi tsit. Shi fa mai yardar tun da ya riga yarda da Zahra'u, dole kowa kuma. Amma abin da ma yan uwa nake so in fahimtar da su cewa fa shi fa komai na Annabi da yake da dukkan sauran annabawa. Eh, dukkan sauran annabawa. Kowane annabi yana da martabarsa da darajarsa da iyalansa da 'ya'yansa da 'yan uwansa da waliyan zamaninsa da atba'u nasa da hawariyuna nasa. To komai na annabi daban yake da na sauran annabawa. Waliyan zamanin annabi ba iri ɗaya suke da waliyan zamanin sauran annabawa. ‘Ya'yan annabi ba iri ɗaya suke da sauran ‘ya'yan annabawa ba. Duk da wani zai ce ai sauran su annabawa ne, to a'a, akwai wani martaba da darajar da ai annabin ya gaya su ahlul baiti su kaɗai suke tare da shi a cikin musharaka, wanda in mutum ba nutsuwa ya ba sai ya ce kamar mun ce ai sun fi annabawa kenan. A'a, manzon Allah ne ya ce da nassinsa wannan fallan laisa gairihim min al-anbiya, bata zamo daga waninsu ba, ko da wal anbiya ne, ko da daga cikin annabawa ne. Wannan falalar da za su kasance da ya zo ya tadda Imamu Aliyu da sai da Fadima da Imamu Hassan da Husaini, Imamu Aliyu yana bacci sai ya ce mata annaki wa hadan na'im wa hazaini, ke ɗin nan da wannan mai baccin wanda yake tare da ke da wa'annan guda biyu, kuma kum fi darajati, kuna tare da ni a cikin daraja ta madaukakiya. Wannan falalar ba za a samu daga waninku ba, ko da kwa annabawa ne. Wannan ita kadai fassara annabin nan ta ishe ka na cewa suna da falalar da su kadai suke da girman su a ban musu. Dukkan abin annabi ba iri ɗaya ne da na sauran annabawa ba. Can an jima mutum zaka ji ya karanta maka Asim bin Barkaya lokacin da Annabi Suleiman yake so ya kawo kadan Bilkisa, ga irin abin da ya ce: qala ya ayyuhal malau ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimina, qala ifritun min aljinni ana atika bi qabla an taquma min maqamika. Aljanni ya ce sai daga safa zuwa yamma.
Amma qala allazi indahu ilmun min alkitabi, wanda yake da wani ilimi na littafi na sanin wato wilaya ta zamanin Annabi Suleiman, sai ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka darfuka, zan kawo maka shi kafin kiftawa idan. Wannan a mukamin wilaya ta zamanin Annabi Suleiman. To ina kuma ga zamanin manzon Allah? Zamanin manzon Allah kuma a ce yar annabi. Sai da Maryamu waliya ce a zamanin ta, ba annabiya ba. Ma kana nabiyan ussa wala abdan qabihan fil fi'ali. Annabi bai taba zama namiji mace ba, kuma wato bai taba kuma zama mutum wanda yake sabo a cikin al'amuransa ba. A taba turo annabi mace ba. In ba ma za a turo da Zahra'un ce, ita za ta zama ita ce ne annabi. Inda ana turo mace sai da Fadima ce za ta zama annabi, annabiya mace ta je ta musu wa'azi. To sai da Maryamu waliya ce a zamaninta. Shi yasa ma kullama da kala alaiha Zakariya al-mihrab wajada inda rizqan. In ta shiga wannan halwar tana mihrab, zai zo ya ce mata qala ya Maryamu anni laki hadha, ta ce qalat huwa min indillahi. Wannan duk ya tabbata a cikin Qur'ani mai da, amma da girmanta da falalarta tare da martaba da girmamawa ba ta kai sai da Fadima. Wa Fadimatu da sai da Fadima, wa Khadijatu da sai da Khadija, wa Asiyatu da sai da Asiya. Daman wancan hadisin shine to al-Imam al-Hakim ne ya fitar da shi anan, amma Imam Tirmidhi ma yana da shi cewa a babin falalar sai da Khadija ya kawo ta, ya ce hasbuka min nisa Maryamu binti Imrana wa Asiyatu binti Muzahim wa Khadijatu binti Kuwailid wa Fatimatu binti Rasul. Ya ishe ka daga cikin mata masu daraja kummalu wanda suka fi kowanne daraja. In ka ce sai da Maryamu, za ka ce sai da Asiya, sai da Khadija, sai da Fatima. To anan ne ma nake shahararren wani littafi da wani malami ya rubuta da girmamawa a gare shi. Ta kalla gaskiya da san rai, da san rai tsakani da Allah, da girmamawa tsakanin janabin sai da Hafsa da sai da Aisha, matekun Annabi wanda suke ummatul mu'minina. Ya rubuta littafin sunan shi An-Nujumu Sadi'a fi Fada'il Fudala Ibadil Anbiya'i. Ba da wai cewa ko ba malami bane ko bai cika ba ko bai waye ba, rubutu ne yana magana akan falalan masu falala bayan annabawa. Ya kawo tun daga kan sayyidina Abubakar, sayyidina Umar, sayyidina Usman, ya cike da sayyidina Ali. Sai inda naga babban san zuciyar, tunda wancan mutane da yawa suna ganin haka ne, ban ja masa ba, na ƙyale shi. Inda naga babban san zuciyar sai ya ce zai kawo mata. Da ya kawo mata sai ya kawo Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, da Nana Hafsa. To dan Allah in adalci zai, Nana Aisha da kanta take cewa ma girtu ba ta taba jin ta yi kishi daga cikin mata ta tana kishi ba face sai da Khadija. Saboda kawai wata rana ta ji manzo Allah ce Allah sarki Khadija ta bani kaza, ta bani kaza. Ka duba irin abin da yake kawayenta su shigo ya shimfiɗa musu hiraminsa ko mayafinsa su zauna, ya yanka abu ya jera. Kawai a taƙaice in mun kalli abin zamu ga kawai san rai ne da hasada. Inda ka mana uzuri sai ka ce to bari in kawo sai da Khadija, in kawo sai da Fatima, su ma an haɗa da su. Kaga sai mu maka uzurin da cewa ka yi mana adalci, amma rashin adalcin ka sai ya zama na cewa sai da Khadija ba ta ciki, kuma ka ce fi fada'il fudala ibadul anbiya. Duk da wannan maganar ka ce annujumu sadi'a fi fada'il fudala ibadul anbiya, ko kana so ko baka so ahlul kisa'i ne suke da wannan matsayin, su suke da darajar da matekun Annabi Ummu Salama ma bata shigo cikin bargonsu da za ta shigo cikin mayafi ba. Manzon Allah ce tana kan alkhairi. Kaga in falala ne ba a kai wani wa'annan cikin bargon ba, amma aka ka rubuta ka gama sai aka zama cewa babu sai da Khadija, babu sai da Fadima, ko idan sani ya rufe. Kuma an ce an jima ba sa san ahlul baiti, sai mutum ya ce an musu kazafi, an musu sharri. Wannan karara ne, ko yaro ya san sai da Khadija ta fi duka matan manzan Allah, ta fi su girma da falala da daraja da girmamawa a tsakaninsu. Cewa kuma ko yaro ya san dukka matekun duniya, kowa ya sani matin muna yara zaka ce ba mu dan Allah, ba mu dan Annabi, ba mu dan binta me, kaga sama take da dukkan wata halitta an aka cire mahaifinta. Amma kaga ya rubuta littafin, ina da shi a gida, Alnujumu Sadi'a, duk da akwai wasu hadisai da naga ya yi ƙoƙarin kawo su a babin falala, amma yanzu yanda ake wannan abubuwan na nasabta tanaqud da warware hadisai da nasal ɗinsu, inda ya san za a zo wannan zamanin lokacin nan, to da bai ɗauko su ya kawo su ba, da haƙura yi. Amma kuma da girmama gaskiya san rai ne, son zuciya ne. Amma in dai gaskiya ce ake so a yi, to in dai za ka lissafa mata masu daraja, ga su dai a hadisi a ciki a nan, a hadisi suke a nan, ga su tun tabbata daga bakin manzo Allah, Asiya, Maryamu, sai da Fadima, sai da Khadijatu.
Al-hadith الثاني عشر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم علي wa aki fi duniya wal akhirah, dan uwana ne a duniya da lahira. Dabarani ne ya rawaice shi. Ali dan uwan manzon Allah ne a nan, Ali dan uwan manzon Allah ne a can. Bi ma'ana dai daga Alin zuwa Ali yake. A nan ɗin ɗan uwan annabi ne, a can ma ɗan uwan annabi ne, kuma tun a can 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 adamul arwahi ɗan uwan annabi ne. Haka Allah ya so ya tsara, ko mutum yana so ko baya so dole ya haƙura. Al ɗan uwan annabi alaihi salatu wasalamu ne a duniya, kuma ɗan uwansa ne a lahira. Haka annabi ya ga. Al hadisi salisu ashara qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama inna Allah ta'ala amarani an uzawwija Fatimata min aliyin. Bukhari ya fitar da shi, shi kuma Imamu Suyuti cikin juz'i na 1 ya fitar da shi, safa ta 258. Ubangiji ta'ala ya umarce ni da in aurar da Sayyida Fadima ga Sayyidina Ali. Ashe ita aurenta ba irin na sauran sifiliyan mutane ba ne. Aurenta aure ne wanda ya zo da mai kiɗiba da neman da walikantaka da komai, tun da daman kowa ya zo zai nema za a ce al'amarinta yana hannun wa, al'amarinta yana hannun wa, hannun Allah. To shi kuma daman Allah ya riga ya zaɓan mata kufinta, bi ma'ana.
Akwai wani malami malam yana cewa ita sai da Fadima inda babu Imam
Haka ne ka'ida da zama za ta irin sai da Maryam, Hassan da Husaini da sauran duka za ta haife su ne kamar Sharfuddini ne. Ina jin ya kawo cikin littafinsa, na ga an fassara shi cewa da za ta zauna ne a kufuwinta kadai, domin ita adimatu kufuwin ce, ba ta da sanwo wanda za a haɗa ta da shi ya daidai da ita. Duk da wasu malamai sun cewa ko buriji ko me, to su ba kawai ba ta da wani, ko da ba buriji ba ko falaki ne ko waye, ba ta da wani wanda zai daidai da ita ya shiga da ita ya zauna tare da ita daidai da ita sai Aliyu. Shi kadai aka halattar mata, ita kadai ce matarsa, shi kadai ne mijinta. Idan da ba dan haka ba, kamar yadda aka haifi Annabi Isa haka za ta kawo sai Hassan da Hussein da Musin da Zainabul Kubra, haka za ta kawo su. Da ba dan haka ba, kawai a haka za ta zo da su a duniya. Sai ya zama na cewa to Aliyu ne daidai sanwan daidai haɗawarta. To kuma Allah tun da ya tsara hakan, ko ana so ko ba a so dole a haƙura. Daman kuma mu tsarin Allah muke bi, abinda Allah ya ce a yi da manzan Allah ya ce a bi, kuma manzan Allah ana ga ya kwaye shela. Aka zo aka yi aure na mamaki. Sai na Bilal ya ce ran da aka zo auren nan yana cikin ashifa babin wato falalar daraja abinda manzan Allah ya taba shi da hannu. Wallahi ya ce idan na je zan ɗebo abincin da za a raba mutane, sai in ce manzan Allah abin nan fa yayi kaɗan ba zai isa ba, kamar ana maulidi. Sai annabi ya ce je ka fito da shi. Annabi ya sa aka fito da shi ƙasa, aka yanka wata akuya aka ɗaura a kai. Duk mutanen da suke zuwa wafadan wafadan na jama'a, faujan faujan, in suka bo suka zauna, annabi zai ce ai ta fito da abincin. Iyakaci annabi in ya dintsa da abin da zai raba din, in dai ya taba hannun manzon Allah, abin ya ki karewa. Aka yi ta raba, aka yi walima ce tun safe har yamma ana ta ciyar da mutane. Sannan yan gida aka ce musu to kuma ga sauran naku. Da ana ganin ko 'yan gidan ba zai isa ba, saboda walima ce wadda ita ce kawai kudura ce yanke take ta zo. Mu daman mun ce ranar ma har da mala'iku aka zo aka yi bishasha, tun da daman babban duk da an ce wai su la yatalasaluna wala ya'kuluna wala yashrabuna inna ma qutuhum at-tasbihu wat tahmidu, ba sa ci ba sa sha ba sa auratayya, abincin su tasbihi ne da tahmidi. To ranar haddasu aka zo aka yi murna aka yi farin ciki domin me? Auren sai da Fadima da aka sawa. To kaga da umarnin manzon Allah da umarnin Allah aka yi auren da ba a taba irinsa ba. In dai halitta sun yi aure, an ce wannan aure ne da waliyi da shahidi da kaɗiwi da sadaki da siga, to duka wannan ta haɗe sigarta da waliyinta da waye a gurin Allah yake. Ashe shi sai da ya gama ma auren sannan ya ce inna Allah ta'ala amarani an uzawwija Fatimata min Ali. Ya Allah ya gama nasa sai ya ce ya umarci manzon Allah da sai da wa sauran halitta to a aura sai da Fatima Imamu Ali. To kaga wannan girman aure ya kai girma wanda za a kalle shi a ce duniya ba ta da irinsa. Alhadisin rabi wa ashara, hadisi na 14, qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce Aliyu minni, Aliyu fa a gare ni ko a tare da ni, bi manzalatin ra'asi min badani, misalinsa kamar misalin wato kai ne da jiki. Jiki Bai iya tafiya in ba kai. Shi ma kan Kan wasu su ce mun cewa manzon Allah rabi da rabi ko?
bai tafiya babu.
To mu ga annabi yana nufin cewa kusanci na da Ali. Wasu suna cewa a haɗa ruwan zafi da ruwan sanyi, ko wasu suna cewa a dama fura a sa mata siga da nono da waye, a samu masu scientific su zo su ware ta, su ware furar, su ware nonon, su ware waye. Dole dai sai an samu wani ya shiga cikin wani. Ba na tunanin akwai kwamfutar da za ta iya tace wannan abin bayan an gama da ruwan da sigan da waye da shi geron da furar waye, a zama na cewa an ware su. To shi misalinsa kamar misalin wato kai ne a gurin manzan Allah, shi kuma manzan Allah shine jiki. Bi manzilatin ra'asi min badani, kamar matsayin kai ne a jiki, haka Ali yake a jiki.
Daga can ma ya ce ilmi babul ilmi.
Yawwa, man arada al-ilmi falyati al-baba, wanda yake neman ilimi ya je wa ƙofarsa. Ana madinatul ilmi wa Aliyu babiha, ni ne. To a nan ya zama na cewa gaba ɗaya ma kan jikin da annabi yake tafiya da shi gaba ɗaya yana nufin shi misalin jiki ne da kuma kai. Yawwa, kawo ko duk mutumin da zai iya kwatanta wannan abin kamar yadda Imam Aliyu yake gaya wa Hassan al-Basri, shi kuma a babin haƙuri ne yake cewa, na ga Ibn Taymiyyah kawo a cikin wani littafin sa Kitabul Iman, al-Iman, ya ce cewa Hassan al-Basri a babin wato haƙuri da juriya yake gaya wa Hassan al-Basri, Imam Aliyu, shi fa haƙurin nan da kake gani, shi haƙuri lalle asabaru ala manzilatil imani ka manzilatil ra'asi alal jasadi. Misalin haƙuri a sakan imani, in mutum yana da haƙuri a haɗa shi da imani, to kamar misalin kai ne a jikin mutum. Duk mutumin da bai da haƙuri to imaninsa ba lalle ya tafi ba. Duk mutumin da yake da imani dole sai ya haɗa da haƙuri. To haka a nan misalin yake cewa manzon Allah yana nufin cewa tare da shi, tare da Imamu Aliyu yake, ba su rabu ba, kamar misalin jiki ne da kuma kai. In mutum ya ga zai bi ya bi, in bai bi ba, saboda shi ne ma mai ko man sabba aliyan faqad sabbani, ko wa man sabbani faqad sabba Allah, wanda ya zagi Ali ko ya taɓa mutuncin Ali ko ya irin da wa'ancan mutanen da suke maganganu na rashin jin daɗi a kansu, to kamar wa ka taɓa. Ba na tunanin daman mutum zai je boka. Ni a Hausa ma, Hausawa ma sun ce wai duka in yi yawa na ina ake karewa, na ka ake karewa, ana iya barin jikin ma a wannan. To manzo Allah ya nasabta shi da shi ne kansa, shi ne kuma jikinsa. To kaga ƙarshe Imamul Kadibu ne ya rawace shi, shi kuma Suwidin ya cire shi a Jami'u Sagir, juz'i na 2, safa ta 177. Al hadith al khamis ashara, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: atani malakun, mala'ika ya zo min, fa sallama alayya, sai ya sallama a gare ni. Bi ma'ana da ya sallama a gare ni, nazala minas sama'i, ya sauko ne daga sama, lam yanzil qablaha, wanda bai sauko ba kafin ta. Sauko da ya mun ko wata ruwa an ce sun daɗe ba su zo ba, domin akwai na sai da faɗi mama, amma a nan a wata ruwaya sun daɗe ba su zo ba, sai ya sauko mala'ikan, sauko da yi irin ta a gare ni ba. Fa basharani, sai mun bishara, annal Hasana wal Husaina sayyida shababi ahli aljanna, Hassan da Husaini su ne shugabannin samarin gidan aljanna. Wa anna Fatimata sayyidatu nisa'i ahli aljanna, sai da Fatima ita ce shugabannin matan gidan aljanna. Ibn Asakir ne ya fitar da shi, juz'i na 1, Imamu Suyuti cikin wato safa ta 20 shi kuma ya fitar a nan hadisin nan da yake magana. A wata ruwaya zaka ji ya ce inna malakun minas sama'i lam yazurni, mala'ikun sama ne da yawan su sun daɗe ba su ziyarce ni ba, fa basharani, sai suka mun bishara, sai da suka bo sai suka mun bishara, sai suka ce mun anna Fatima ta sayyidatu nisa'i ummati. A wata ruwaya anna Fatima ta sayyidatu nisa'i ahlil janna, cewa Fatima ita ce shugabannin matan al'umma, ita ce shugabannin matan gidan aljanna. To amma a nan sai ya zo da cewa Ibn Asakir ya rawaice shi cewa da suka mun sallama kuma ya sakko shi mala'ikan sakko da bai taɓa yin kafin ta ba, sai ya mun bishara cewa sai dai Hassan da Husaini su ne shugabannin gidan aljanna. A nan ne ma wasu suke sukuwa, to ya za a ce shugabannin gidan aljanna ko a aljanna kuma babu tsoho ko da guda ɗaya. Ita aljanna sai inna an sha'ana hunna insha'a faj'alna hunna abkara ruban atraba. Duk wata tsohuwa an ce a babinta wato babi ne na waiwari wayamzahu, a babin kakaci na manzan Allah, yana mata barkwanci. Ta zo gurin shi, da ta zo gurin manzan Allah sun gama shira da annabi, sai manzan Allah ya ce mata Innal jannata la tadkhuluha al-ajuza. Aljanna fa tsofaffi ba sa shiga. Tsohuwan nan kawai ta koma gida ta yi ta kuka, ta ƙi cin abinci, ta ƙi sha. Aka bo ana cewa manzon Allah ga wancan can fa ta ruɗe, wai ka ce mata aljanna tsofaffi ba ta shiga. Sai manzon Allah ya ce a kirawo ta, shi barkwanci yake mata da wasa yake mata, yana nufin aljanna ba za ka shiga kana tsoho ba, sai ka dawo sabo, an gyara ka, ka dawo saurayi, kuma ba a tsufa a aljanna, ba a mutuwa. To nan ne wanda suke soke burutsinsu ko kuma su yi maganganu na rashin jin daɗi akan magana Imam Hassan da Hussein, in mun ce su ne shugabannin yan aljanna. Samari ai kowa saurayi zai zama, ba tsoho zai zama ba. To manzo Allah ya ce su ne shugabannin samarin gidan aljanna, kuma babu tsoho a aljanna. Ya ake nufi kenan? Su ne shugabannin yan gidan aljanna. In mutum bai yadda ba, ga wancan hadisin na Ibn Majah ko manzo Allah yana nahnu sadatu ahlil janna, mu ɗin nan mu ne shugabannin yan gidan aljanna. Me ana wa Aliyun wa Hamzatu wal Abbasu wal Hasan wal Husaini wal Mahdi fil Firdausi. Ka mu ne shugabannin gidan aljanna, ni da Aliyu da Hamza da Jafaru da Abbasu da Hasan da Husaini da Mahdiyu, tun muna cikin gidan aljanna, mu ne shugaban. Nahnu sadatu, sadatu shugabanni. Da kalmar sadatu ba imamuna ba, mu ne shugabannin wanda suke cikin gidan aljanna. To a nan ya nasabta sai da Fadima da ita ce shugaba a cikin dukkan wato matekun aljanna gaba ɗaya, kuma 'ya'yanta su ne shugabannin samarin gidan aljanna. Duk da dai wasu suna ganin suna yi wa gurin tawili, amma mu ba tawilin da muke masa cewa in ka yarda sun shugabance ka a nan, to a can ma sai su zama shugabanninka. In baka yi musu baya a nan ba, kana ganin kai baka yarda da su ba, wasu ne ma suka zo suka tafi kamar a zanin goyo saboda yaudarar da mutane suka yi wa mutane. Babu mai shekara kaza, babu mai ma 'ya'ya da jikoki a cikinsu, babu wanda ya rayuwa rayuwar da ya ɗauki nauyin mutane da ciyarwa da hidimtawa da waye, duk ba baka sani ba, duk baka san irin wannan rayuwar ba. Kai kawai dai ka ji ana in an haifi 'ya'ya a garinku a sa musu Hassan da Husaini. In tagwa hasali ma su ba lokaci ɗaya ma aka haife su ba, tun malaman tarihi sun sani ba lokaci ɗaya aka haife su ba, kyawun su ne da girman su da darajar su yasa aka sa musu wannan sunan Alhassan wal Husaini. Kuma daman yana fuskanta abu ne wanda yake mai kyau da ƙawa da ado, wanda suka fi kowa kyawu ne, shi yasa Allah ya sa aka sa musu wannan sunan. Kuma ga Muhsin shi ma aka mai raɗa masa wannan sunan. Su daman gaba ɗaya kyau ne gaba ɗayan su. Yawa. Sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Eh, ya cika wannan, ya cika.